Muna da wani gata ne?
A babu shi.
Tare da son manzan Allah. Manzan Allah kaunansa zai shiga da kai lahira, wanda aikin kama zai shiga ba.
Tabbas, gaskiya ne.
Wa bilal azim. Akwai matsayin da wani sahabi ne yana ga yana tare da manzan Allah a duniya. Ya san kuma lahira ba daidai suke ba.
Haka ne.
Allah ya sa tun da aka haife ka su gyara kake ka mutu. Aikin ka ba zai kai ka samu waje da manzan Allah yake ba lahira. Allah ya sa tun da aka haife ka su gyara kake har ka mutu. Wannan aikin ba zai kai ka matsayin manzan Allah a hada kai da manzan Allah guda ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ba zai Tabbas.
Ba kai sa ba. Wannan zarka farilla ya ce man ya sha. Allah yake bayar ko sahabinsa zabin su Allah ya yi.
Gaskiya ne.
Zabin su ba wani ƙoƙarin mutum ba ne.
Haka ne.
Shi sahabin ya ce da ya Rasulallah, na san lahira ya za a yi mu zama gu ɗaya.
Allah akbar.
Ya san duk ibadan da yake yi ba za su hada gu ɗaya ba.
Ba su da.
Shugaban tarihi ya faɗa wata kalma, sahabbai farin ciki ya sa ba su yi bacci ba. Ya ce almar'u ma aman ahabba.
Allah akbar.
Wanda kake kaunansa kuna tare da shi a lahira.
Tabbas.
Duk wanda yake son manzan Allah so na gaskiya, ba so na munafinci ba, ba so na wai aji kana son sa ba da ƙarya da ƙage da mai da soyayyansa yarunta.
Sallallahu alaihi Na Na'am.
A mai da shi na riya da ƙaryan banza. So ne da ka san cewa baka so shi ba wuta zaka.
Tabbas.
In ka so shi a janna zaka shiga. Ka so shi a ɓoye, ka so shi a bayyane, ka so shi a cikin manganunka.
Kai masa biyayya. Tabbas.
Man da so manzan Allah abun wasa. Ana yana son manzan Allah, ana yana son abun wasa ne. Manzan Allah man baka san shi ba.
Haka ne. Allah ya saka.
Wala baka san shi ba, ba ma ka san annabi ba.
TV3, tafarkin rayuwa.